Fa ta tabbata cewa lallai fa sarki goma zamani goma. Domin wannan shahararren mawaƙi mai suna Nura M Inuwa ya tabbatar mana da wannan kalma da ya ambata a cikin waƙarsa, ya tabbatar da ita a gaske. Idan za ku duba mafi yawancin waƙoƙin wannan shahararren mawaƙi mai suna Nura M Inuwa, mafi yawancin kalaman da yake faɗa a ciki yana tabbatar da su a gaske, sai dai kuma wannan ita ce aka yi kokwantanta, kuma gashi ya cika ta, ita ma ta zama gaske. Ka biyo mu a cikin bidiyon namu ne mai albarka domin samun ji ganin mai wannan shahararren mawaƙi mai suna Nura M Inuwa yayi a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022 har aka ambata masa sarki goma zamani goma. Maraba da zuwa tasha mafi shahara a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Idan wannan ne farkon shiga ka cikin wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba, a koda wani lokaci, a koyaushe. Shahararren mawaƙin nan naku na faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wanda yake tashe sannan kuma yake ɗauke da ɗimbin masoya sama da mutum miliyan 10,000 a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wato Nura M Inuwa, ya ambata wata kalma guda ɗaya tak a cikin waƙarsa, sai kuma gashi ya tabbatar da ita a gaske ta yadda ya ba masoyansa mamaki, har ma da waɗansu mutanen waɗanda ba fans ɗinsa ba, wato mabiyansa ba. To har yau dai ka ci gaba da bibiyar ma cikin wannan bidiyo namu na mai albarka, ta yadda zaka ji cewa wannan shahararren mawaƙi mai suna Nura M Inuwa wai me ya gabatar ne a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022 har ake kiransa da sarki goma. Idan ba za ku manta ba, wannan shahararren mawaƙi mai suna Nura M Inuwa ya fara waƙa ne tun a cikin wannan shekarar mai suna 2018, har kuma ya gangaro ya zo zuwa wannan sabuwar shekara tamu wadda ake kira da 2022. To idan ba za ku manta ba, wannan shahararren mawaƙi dai mai suna Nura M Inuwa, a lokacin da yake bada tarihin rayuwarsa, yana faɗin cewa kafin a san shi ya kai shekara 15 yana waƙa. Bacin an san shi kuma yanzu ya ɗorar da shekaru sun fi 15 ɗin ma, kawai dai an kintata an faɗa ne. Shi yasa wannan shahararren mawaƙi mai suna Nura M Inuwa ala kulli halin a koyaushe ya zama bainu ba kya tsufa, sai dai ki sake sabon gashi. Kowace sabuwar shekara idan ta zo ana yarda wasu, ana ɗaukar wasu. To amma shi fa ba ta yarda shi, idan yayi sai an karɓa. A cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022, shahararrun masoyan wannan shahararren mawaƙi mai suna Nura M Inuwa sun yi dandazo, sun yi zanga-zanga akan ba kawo musu album na wannan sabuwar shekara ba mai suna 2022 na wannan shahararren mawaƙi mai suna Sarki Goma. Idan ba za ku manta ba, a cikin wannan shekara mai suna 2021, masoyan wannan shahararren mawaƙi mai suna Nura M Inuwa sun sake yin zanga-zangar cewa me yasa ba za a kawo musu album ba, shin ya daina da su ne ko kuma yana yi da su har yanzu? To har yanzu ma dai masoyan nasu suna kan bakarsu ta yin wannan zanga-zanga, a yanda suke faɗan cewa su fa ko za a mutu sai sun karɓi wannan album na wannan sabuwar shekara mai suna 2022. A yanda wasu suke faɗa, mun samu zantawa daga bakin wasu, sun ce su fa ko na da ne a sake yi musu, a fito musu da su, ko ba a yi musu sababbi ba, saboda su sun san sarki basirarsa ba ta ƙarewa, sai dai kawai a yi target, wato ma'ana a yi tatsahun ake cewa ne ko kuma menene, a yi tsimi na gaba. To domin samun ji da ganin tattaunawar da muka da masoyan wannan shahararren mawaƙi mai suna Nura M Inuwa, da kuma samun ji da ganin ita kanta tattaunawar da wannan shahararren mawaƙi mai suna Nura M Inuwa da muka a cikin wannan sabuwar shekara ta mai suna 2022, ka ci gaba da bi mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka, sannan kuma ka ci gaba da bibiyar tashar ta mai albarka. Ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba domin samun ji da ganin cikakkun kanun labaran.